'Yan jaridu mutane ne waɗanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu 'yan jaridu shine su samo ingantattun labari sannan su yaɗa wa al'umma. Hakan ya sa a makon da ya gabata aka gudanar da taro na murnar ranar 'yan jarida, inda da dama daga cikin 'yan jaridun sun bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma nasarorin da suke samu. To hakan ya sa mu ma shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo, inda muka ji ta bakin wasu al'umma akan mahimmancin wannan rana na 'yan jarida a gare su.
Sunana Muhammadu na Ta'ala Railway Station. To, 'yan jaridu ba a gare ni kaɗai ba. Ɗan jarida a kowace ƙasa a duniya ai yana da tasiri, kuma ya kamata duk inda ya shiga a ɗauke shi mutum mai muhimmanci. Saboda akwai wuraren da saƙo baya isan musu, amma ta dalilin 'yan jarida saƙo yana isan musu kowanne iri. Da ya kamata da farko 'yan jarida gwamnati ta ɗauke su. Ya kamata yadda gwamnati za ta ɗauki muhimmancin jami'in tsaro, to ya kamata a ce ta ba ɗan jarida wannan muhimmancin. Kuma ya kamata a ce ma ɗan jarida inda hali ma kamar irin mu Najeriya da muke da isassun ma'aikata, ya kamata a ce ɗan jarida ma duk inda za su je wani shiri ko ɗaukar wani abu suna da kariya. Ba don komai ba, domin suna da matuƙar muhimmanci a duniya, ba wai iya ƙasar da kake ciki ba kamar mu nan Najeriya. Duk ƙasar da take duniya ɗan jarida ya kamata a bashi matuƙar muhimmanci kuma da kariya wajen aikinsa. Ƙaruwa da 'yan jaridu ta hanyoyi daban-daban. Sakamakon akwai abubuwa wanda ban ji su ba, zan samu labarin su wajen 'yan jarida, gidajen rediyo ne, harkar nan ta intanet yanzu duka za ka ga kafafen yaɗa labaru ne su suke yaɗa wannan abubuwan. Akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba. Akwai gidan rediyon da da an yi abu yanzun ne za ka ji shi. To shine babban matuƙar abin da yasa suke burge ni kenan.
'Yan jaridu ya kamata a ce suna da 'yanci na ko shiga ko ina. Ina kira gwamnati da a ba su 'yanci a kuma ringa kula da su da al'amuransu.
To daga bisani mun yi nasarar zantawa da Jafar Jafar, wanda shine editan wata jarida mai suna Daily Nigerian, a wani zantawar da ya yi da kafan sadarwa ta BBC.
Babban matsala dai ita ce ta 'yancin faɗa albarkacin baki, wacce kusan duk duniya za a ga 'yan jarida ba inda za a ga ba a samun irin wannan wato matsala. Za a ga cewa wataƙila gwamnati ba ta so a buga wani abu, amma za ga 'yan jarida sun buga wannan abun, wanda kuma wataƙila gwamnati wannan abun zai mata ciwo. So za ga cewa ba ta son wataƙil wato jarida ta buga wannan abun. Za ga rashin 'yancin yana ɗaya daga cikin matsala da kusan kowace ƙasa a duniya take fama da shi. Ko ina za ga suna samun matsalar tsangwama da ake wa 'yan jarida a ko ina a duniya. Wasu suna tsangwama ta ƙiri da mazu, za a iya turo wasu mutane su wato su kai wa mutum hari, ko kuma a saka jami'an tsaro a tashi gidan jarida ma. Za ga akwai lokacin da za ga sun zo sun ɗauki kwamfuta ta aiki da sauran wasu abubuwa domin a hana ɗan jarida ya faɗi gaskiyar da yake so ya faɗa bisa yanda tsarin aikin ya ba shi dama. In baka cire tsoro ba ana tsangwama ka, ba za ka iya aikin yadda ya kamata ba, ko kuma kana ganin gaskiya sai ka ƙi faɗarta, ko kuma idan ka faɗe ta sai ka ɗauraye ta, ka mata kwalliya ta zama wani abu daban. Sannan bayan wannan akwai wato matsala ta wato a yaɗa labaran bogi. Wannan aikin gaba ɗaya yake addaba sosai da sosai, wanda za ka ga shigowar wato intanet da social media, za ka ga cewa sai ka ga jaridun kirki ko kuma waɗanda aka san su suna da kima a idon kowa, sai ka ga shafukansu sun fi 100. Kowanne so yake yaɗa labarai don ya yi angulu da kan zabo, ya nuna cewa shi ne wane bayan ba shi ne wane ba. Kuma jama'a da yawa haka za su yadda, a wannan zai ja tarzoma. Ƙa'ida aikin jarida, duk gidan jaridar da yake aiki yadda ya kamata, akwai tsarin da ake bi kafin a fitar wa jama'a labarai. Akwai waɗanda ake cewa editoci masu tace labarai, sai sun zauna sun ga labaran nan ya kamata a fitar da shi, shin labarin nan sahihi ne, shin labarin nan an yi wa kowa adalci a cikin shi, Shin labarin nan ya saɓa aikin ƙa'idar aikin jarida ko bai saɓa ba? Shin labarin nan idan aka buga shi zai iya janyo asarar rayuka, kashe-kashe ko kuma wani ta'annati? Duka irin waɗannan abubuwan a matsayinka na gogagge za ka duba ka ga ka yi shi. To amma yanzu shigowar social media sai ya zama cewa kowa shine gidan jaridarsa, shine editansa, shine komai nasa.
To mu dai a nan za mu ce da fatan 'yan jaridun a duk inda suke za su ci gaba da jajircewa na ganin sun samo ma al'umma ingantattun labaru. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.